أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. إني حرمت الظلم على نفسي، إني حرمت الظلم على نفسي. الله.
To bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ahlillah. Wa haka yan, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato nasihar da za mu yi wa wannan mutumin mai suna Naburuska, shi da wato ire-irensa masu wasa da sallah, masu abubuwan da suka ga dama da sallah, to su sani cewa sallah ɗin nan Ubangijinmu kuma Ubangijinsu shi ya farlanta wannan sallah ɗin. Me yasa suke wasa da abin da Ubangijinmu subhanahu wa ta'ala ya farlanta? Wato duk wani farillan da Allah Maɗaukakin Sarki zai farlanta, ana aiko mala'ika Jibrilu ne ya kawo ma'aiki sallallahu alaihi wasallam saƙo. Duk wani shari'ar da Allah Maɗaukakin Sarki zai shari'anta, yana aiko mala'ika Jibrilu ne ya kawo ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wannan shari'a ɗin. Sai sallah. Sallah kan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da kansa aka ce ya taho ya ansa da kansa. Aka aiko mala'ika ya zo ya ɗauke sa, aka tafi da shi saman bakwai, aka ba sa sallah. Wato sallah aka ce da kansa zai zo ya ansa, ba mala'ika aka aiko ba, da kansa ya tafi sallallahu alaihi wasallama, don a nuna maka girma da darajar sallah. Kai, maganar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na ƙarshe, kamar da ya zo cikin Sunan Ibn Majah da isnadi wanda yake mai kyawu, maganar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na ƙarshe a duniya yana cutar ajali, yana cewa as-sala, as-sala. Maganarsa na ƙarshe kenan, as-salatu as-sala, as-sala wa ma malakat aymanukum. Maganarsa na ƙarshe yana cewa ku kula da sallah, ku san darajar sallah, ku girmama sallah, ku tsadda sallah. Maganarsa na ƙarshe kenan sallallahu alaihi wasallama. Yanzu sallah ɗin ne za ku zo ku mayar mana shi abun wasa? Sallar ne za ku zo ku mayar mana shi abun wasa, kuna abubuwan da kuka ga dama da sallah ɗin? La haula wala quwwata illa billah. In uwa, kun ga dai yanda ya kakkarya karatun Alkur'ani a cikin sallah ɗin. Tun Fatiha kun ji da yake kakkarya karatun, ya kakkarya karatun. To abun tambaya a nan, yaushe aka fara karanta hadisi cikin sallah? Kun dai ji a sallan nan hadisi ya karanta, wannan hadisin da yara ƙanana 'yan Islamiyya sun karanta shi a cikin Arba'una Hadis, hadisin wanda yake kudusi, hadisin ma ya kakkarya karatunta. To dai abin tambaya ba ma batun karatun ba, yaushe aka fara karanta hadisi a sallah? Inni haramtu zulma ala nafsi, wannan hadisi ne kudusi. Yaushe aka fara karanta hadisi cikin sallah? Sallah zama wasa ne? Ya za ka zo ka ɗauko hadisi kamar da shi kamar kira'a kana yi a cikin sallah? Yaushe aka fara karanta hadisi a sallah? To abin takaici, bayan yana goga wannan shirmen cikin sallah, abin takaici, abin bakin cikin kuma ya zo ya kafa kyamara a gabansa, aka ɗauke sa bidiyo kuma aka yada a duniya domin ya cimma wani manufa nasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sallah abin wasa ne? Zaka zo kana goggoga shirmenka a cikin sallah, kana lalata karatun Alkur'ani, ka ɗauko hadisi wai kana karanta a cikin sallah. Da a ce can ma ka je kai kai kaɗai, da ya fi maka sauƙi sauƙi, wannan tsakaninka ne da Allah. Amma kuma wai ka zo ka sa kyamara a gabanka, aka ɗauki bidiyo ɗin kuma aka yaɗa wa duniya, kana goga wannan shirme, kana wasa da sallar Ubangiji. Wannan ba daidai ba ne, wannan ba daidai ba ne. Sallah ba abun wasa ba ne. Ɗan uwa, wallahi duk wanda ya kalli ma wannan wasan da ya da sallah ɗin, wanda ya gani ma bai ji damuwa a cikin ransa ba, baka ji wani abu a ranka ba, wallahi ka binciki imaninka, ka binciki imaninka, kai istighfari. Saboda Allah ta'ala ce zalika wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Allah ce dukkan wanda ya girmama Umurnin Allah, to wannan alama ne na tsoron Allah na cikin zuciyarsa. Wanda ya girmama dokokin Allah da umurnin Allah, wannan alama ne na tsoron Allah na tattare da shi. To ga shi umurnin Allah, sallah, ana wasa da shi, ana wasa da sallah ɗin, amma wai baka ji damuwa a ranka ba. Yanzu wani haushin ma wannan ta'alikin da muke da wannan nasihar da muke yake ji. To wallahi ka binciki imaninka. Sallah ba abun wasa ba ne. Don haka abin da za mu ce masa, in za ku yi siyasar ku, ku je can ku yi siyasar ku. Idan za ku yi fim ku, ku je can ku yi fim ɗinku. Amma ku sani addinin Allah ba abun wasa ba ne. Sallah ba abun wasa ba ne. Saboda wasa da abubuwan addini wani lokacin na kai mutum zuwa ga kafurci. Wallahi wani lokacin wasa da abubuwan addini na kai mutum zuwa ga kafurci. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, wala in sa'altahum, Allah ta'ala ce masu wasa da abubuwan addini da zaka tambaye su, la yaquluna, zaka ji suna cewa, inna ma kunna nakhudu wa nal'ab, muna kukutsawa ne cikin zance, muna wasa ne, wasa muke yi, ba da gaske ba ne. Allah ta'ala ce, qul abillahi, yanzu ka ce Allah ne, wa ayati, da ayoyinsa, wa rasulihi, da manzonsa, kuntum tastahzi'un, kuke wa izgilanci, ku ce kuna yin wasa, ba da gaske kuke yi ba. La ta'taziru, kar ku ba da hanzari, qad kafartum ba'da imanikum, kun riga da kun kafurta bayan imaninku. Sai Allah ta'ala ce, in na'fu an ta'ifatin minkum, in mun yafe wani ɓangare daga cikin ku masu wasa da abubuwan addini, nu'azzib ta'ifatan, za mu yi azaba ga wani ɓangare. In mun yafe wani ɓangare, wasu ɓangare kan dole sai mun musu azaba, bi annahum kanu mujrimin, saboda sun kasance mujrimai. To wasa da abubuwan addini wallahi wani lokacin na fitar da mutum addini. Ya za ku zo kuna mana wasa da sallah, abin da Ubangijinmu ya farlanta, sallan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa umuduhu sala, gimshikin addinin musulunci shine sallah. Gimshikin addinin musulunci za ku zo kuna mana wasa da shi, kuna abin da kuka ga dama a ciki. Ka zo kana karanta mana wato hadisi cikin sallah, kana kakkarya karatun Alkur'ani, kuma ka bidiyo ka yaɗa a duniya. Wallahi ka tuba ka koma zuwa ga Allah mai girma da ɗaukaka, saboda wannan kuskure ne babba. Ubangiji Allah ya shirye mu, Allah ganar da mu addinin mu. Su wa'annan 'yan fim ɗin muna fata Ubangiji Allah shirye su, Allah sa su gane. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.